Ba haka ba a ce wai dala ta tashi, kuɗin sadaki ya tashi ko bai kai rubu dinarin kaza, duk wannan wani abu ne daban. Da ijtihadi akan lefe da kuɗin aure, kuɗin zance, wannan duk babu su a shari'a, ba a ambace su ba, kuma ana yi kuma an ƙyale. To sai mutum ya ƙudiri kawai ya fara ba mace sadaki ne, lefe yana cikin sadaki. Kuɗin zance dubban da za a kai duka ƙaddara yana cikin sadaki. In ma yarka aka kawo ka fara lissafi, wannan sun fara ba da sadaki. Ranar da za a bayar a yi siga a haɗa aure a tabbatar za a kawo wasu kuɗi sadaki, to wannan balas ne an cika kenan. Amma tun daga farkon kuɗin zance da kayan lefe duk advance ne. Amma ranar ɗaurin aure ko nawa aka kawo a ɗaura da shi domin an cika an yi balas ne kawai. An biya wannan. In ba haka ba a ce wai dala ta tashi, kuɗin sadaki ya tashi ko bai kai rubu dinarin kaza, duk wannan wani abu ne daban. Idan dai ka zo yanzu aka ce ga yarinya an baka za ka aura, an baka aure, ba abin da ake nema auren albarka, irin auren albarkan nan irin na mutanenmu na da mutanen Allah. Wane yanzu ga shi za mu yi hatama, to za a baka yarinya kaza ka bayar da sadaki, to a nan sai an tabbatar da abin ya kai rubu dinarin, ko kuma ita amaryar ta ce abin da ta yanka ta ce a bata. Ai nata ma ba a maganan mace ne, amma na mace ita ma tana da damar ta ce wane magana auren nan da za a yi kakka wahalar da kanka, ko 20,000 ka bani ya isa. Sadaki ne nata ne. In ma ta ce na yadda sadakin na ban maka ɗaura auren ya yiwu. Ka gani? Amma a zo a ce sadaki bayan ka ba da kuɗin zance 500,000 ko 300 an kai wajen wata nawa yana can. Ka zo gidansu kana ɗan sunna mata 10,000, 20,000. Sannan kuma zancen magana waya, waya an sai mata wajen dubu ɗari nawa an sai mata waya. Duk wannan babu su a shari'a. In kuma aka ɗauke abin da za ka bata ko sai da waya a bar su, su suna daga shari'a, kyauta ce ta soyayya ihsani. To kuɗin zance fa, kuɗin na gani ina so kenan. Kaga kuɗin gaisuwar uwa da uba duk ba muna yi ba. Sannan kuma za ka je ka haɗo akwatuna, ka haɗo yari, ka haɗo da kaya dai ga su nan kala kala da yawa ka haɗa. Duk ba mu ga nassin da ya zo da wannan ba, amma daka kowa da kowa an tafi ana kai ana yi, ba kuma Allah ne ya ce a yi ba. Ba samu aka riƙo daga annabi ba duk kuma an yi shiru an ƙyale. To in dai muna neman kuɓuta mu samu lada a cikin wannan, mu samu yarda Allah, mai ƙoƙari mu nannaɗe wannan mu saka shi cikin sadaki kawai. Don haka in aka zo in dai an yi irin waɗannan abubuwan, idan aka zo ɗaurin aure to ko me aka kawo na kuɗi kawai a karɓa a ɗaura aure, ciko ne na sadaki. Wannan shine abin da wannan ijtihadi ne da tunani da fahimta kawai irin namu. Ta iya yiwuwa ya zama daidai ga wani, wani ko ta iya yiwuwa ya ce ba haka ba. Idan mutum kuma ya ce ba za a sa, ba za a zura kayan kuɗin aure ba, kuɗin gaisuwar uwa da uba, kuɗin kamu, kuɗin kayan lefe, ba za a sa su a yi ƙiyasi, a yi ijtihadi, a cusa su cikin kuɗin sadaki ba. To sai mutum ya gaya mana ta ina aka samu dalilin yin su kuma me hujjar su. In an samo nassi akan kayan lefe da kuɗin aure da kuɗin gaisuwar uwa da uba, aka samu nassi sarihi daga ma'aiki ko daga Ƙur'ani, shikenan. To sai a zo a yi ta kokawa akan kuɗin sadaki sai an kai adadin da shari'a ta ce na rubu'u dinarin ɗin. Amma in dai wancan an yi shiru an ƙyale shi, muna neman yardar Allah mu samu ladan kashe kuɗi kan mu kashe a banza. To ka ƙaddara ma wannan duk kawai cikin sadaki kake bata. Aka kammala ranar da za a zo a yi siga a ce an baka ka riƙe, ka karɓa na karɓa an gama, shikenan fa. Da addu'a salati 10 salati kaza iza ja'a da addu'a ake yi don neman albarka. Amma da an zo an yi da wakili da wakili an gama, an gama aure ya ƙullu. To saboda haka sai ka karɓa wannan abin da za a karɓa cikawa ne. Duk mutane na damun kansu ne, babu wani matsala a cikin lamarin. Sai a zo kawai abin da ka kawo sai a karɓa a ɗaura aure. Amma idan ba haka ba, Yau yau ɗin nan ka sauka daga Zariya, ka dawo daga makaranta, ka samu karatu, muka ce kai, ai ko ga wata yarinya an baka, gobe Juma'a a ɗaura aure kawai. To sai an tabbatar da rubu dinarin sadaki. Idan ka bayar da 20,000 ko 30 bai kai rubu dinarin ba, sai an cika. Don duk wancan abubuwan kai ba kai ba, kai ba balas za ka yi ba, yanzu sai za ka yi ka biya. Allahu alam.
Allah ya saka da alkhairi.